Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Bayan sun shiga ɗakin su, Bahijja ta ci gaba da lallashin Barakat akan ta je ta yi wanka, ta zo ta yi shirin kwanciya. Ko da ta kwanta, ba barci take yi ba, sai faman ajiyar zuciya take yi. Tunda ta bar kukan, tun Bahijjat na farke tana bata baki har ita ma bacci ya kwashe ta. Ita kuwa Barkat ta yi bacci ne da tsanar Hafsa a cikin ranta. Kamar yadda Hajiya Amina ta ce, hakan ce ta faru. Da safe ta kira Salisu a waya, ta ce ya zo, tana son ganin sa kafin ya wuce wajen aiki. Ko da ya biyo, ganin Barkat a gida da abin da ya faru, sai jikinsa ya yi sanyi. Labarin da Hajiya ta bashi sai ya sa ransa ya ɓaci. Ya kira Barkat ɗin yana mata faɗa, cikin kuka take faɗin, "Allah ya Salisu, ina masa biyayya daidai iyawata." Da kuwa ya yi mata yana faɗin, "Ƙarya kike yi wallahi, ke ɗin ce ban sani ba, mai shegen girman kai da isa. Uban waye zaki je gidansa yana auren ki, ki ce zaki yi masa wannan isar naki ku zauna lafiya? Kuma wallahi Hajiya, kar ki ji da wai laifin yarinyar nan ne, tunda kika ji ya buɗe baki ya ce bata masa biyayya, haka ne, domin dama Barkat kina da gaddama, babu mai saka ki, babu mai hana ki, ke a komai kina yin ra'ayin kanki ne, kuma na tabbatar shi kika je kina ƙoƙarin nunawa, shine ya nuna miki ba zai ɗauka ba, shine kika mai da laifin kan matarsa, tunda ke sakar ya ce mara tunani." Ya karasa faɗa ransa na ƙuna. Hajiya ta kaɗa kai tana faɗin, "Ni ma na yi wannan tunanin, sanin halinta ba tun yau ba, shi yasa ban ma goyi bayanta ba. Kuma Allah na tuba, in dai namiji ya san darajar kansa, yaushe zai zauna mace ta dinga iko da shi kuma yana aurenta, har kuma ta dinga aibata masa mata duk yana kallo? Wallahi ya ma kyauta da bai miki shegen duka ya kuma haɗa miki da takardar saki ba," ta faɗa cikin ɓacin rai. Kukan Barkat ne ya karu ganin babu wanda ya fahimce ta. Cikin kuka take faɗin, "Allah ya ni." Katse ta yi yana faɗin, "Kar ki ce min tak a nan wajen, hali ai zanen dutse, mun san ki ba tun yau ba, babu kuma wanda zai gwada mana halinki. Wallahi kin bani kunya, na kuma ɗauka nasihar da na yi miki ta shige ki, ashe duka banza. Na sha gaya miki wannan girman kan naki da isarki, ki ajiye su a gida, domin idan kika je da su gidan wani ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Kin sa ma na ji kunya, yanzu da wani ido zan kalla Abdullahi, ta ina ma zan fara?" Ya faɗa yana dafe kansa. Ajiyar zuciya Hajiya ta saki tana faɗin, "Haƙuri za ka yi, ka kira shi ka bashi haƙuri su daidaita," bayan ta yi alƙawarin za ta gyara halinta. Salisu ya ce, "Ba zan iya ba Hajiya, zan dai kira aminin sa Nazifi mai magana, na ce masa ya same shi su tattauna, idan ya yarda sai na je na same shi mai magana." Hajiya ta ce, "Shikenan, Allah ya kyauta na gaba." Nan ya fice ransa a ɓace ya bar Barkat ɗin tana kuka. Hajiya ma ɗakin ta shige cikin takaicin abin da Barkat ɗin ta aikata. Gashi Bahijja ba ta gida, ta tafi makaranta. Salisu yana fita ya kira Nazifa a waya suka yi magana. Nazifi ya yi mamaki sosai, ya kuma rantse wa Salisu akan Abdullahi bai gaya masa abin da ke faruwa ba. Daga ƙarshe ya yi masa alƙawarin zai kira shi yanzu nan idan ya koma gida, domin ya shiga cikin makaranta yana kammala wa Jiddar registration ɗinta. Da haka suka rabu. Nazifi kuwa a cikin ransa ya ce dama ai ya san za a rina, ko mata 100 Abdullahi zai aura ba zai iya zama da su ba, matuƙar ba su da haƙuri da biyayya irin na Hafsa, kuma dukkaninsu za su dinga ɗora laifin ne akan Hafsa tunda ba su san dawar garin ba. Bai sami kiran Abdullahi ba sai zuwa dare, dan daga makaranta wajen aiki ya wuce sai dare ya dawo. Bayan ya dawo ne yayi wanka ya ci abinci, kana ya fita harabar gidan ya kira Abdullahi saboda baya so Jidda ta fahimci abin da ke faruwa. Sakina dai bata nan, jiya ya kai ta Kano saboda Hajiyar ta bata da lafiya, shine ya dawo ya barta a can. Lokacin da kiran Nazifi ya shigo wa Abdullahi, yana zaune ne a ƙasan kafet ɗin ɗakin Hafsa yana cin abinci. Hafsa na gefensa ɗauke da Nur tana bata nono. Amir da Amira na gefe suna yin aikin da aka ba su a makaranta. Falon yayi shiru kamar ba mutane a ciki, sai motsin cokalin da Abdullahi ke cin abinci, wanda fuskarsa take a tamke babu annuri. Tun jiya haka take har garin Allah ya waye bai wa Hafsa magana ba. Da ta gaishe shi ma sama sama ya amsa. Breakfast kuwa haka ya fice bai ci ba. Tana so ta kare masa maganar Barakat bata samu fuska ba, sai kawai ta ja bakinta ta tsuke. Ita bata mazaci zai ci abinci ba idan ya dawo, sai gashi bayan ya yi wanka ya sauya kaya ya ce ta bashi abinci. Yana ganin kiran Nazifi ransa ya bashi wani abu, bai daga ba sai da ya gama cin abincin ya ture farantin gabansa ya ɗauki wayarsa ya shige cikin ɗakin Hafsa. Ita ko ta bi shi da kallo, yana shiga ya kira Nazifin. Bayan ya ɗaga sun gaisa da tambayar iyali, Nazifi ya karkace baki yana faɗin, "Mutumina, ɗazu da safe Salisu ya kira ni yake gaya min abin da." "Wani Salisun?" Abdullahi ya katse shi. Nazifi ya ce, "Salisu dai da ka sani, abokin mu, yayan matarka Barakat." Cikin basarwa ya ce, "Ina jin ka." Sai ya ce maka me? Nazifi ya ce.
Gaya min abin da ya faru yayi tsakaninka da Barakat, abin bai yi daɗi ba. A yadda ya nuna a ransa ya ɓaci, kuma ya bata rashin gaskiya shi da hajiyarsa. Ya ce min wallahi kunyar ka yake ji, idan ka ba shi dama yana so ku haɗu ku yi magana. Numfashi Abdullahi ya sauke kafin ya ce, dama ni ma ina son mu haɗu da shi, zan tambaye shi dama ƙanwarsa ba ta da tarbiyya ban sani ba. Baki Nazifi ya riƙe yana faɗin, asha, ya da haka mutumina, dan Allah kar ka ce masa haka, shi ma ai ba laifinsa ba ne. Cikin fusata Abdullahi ya ce, to laifin waye Nazifi? A ce yarinya bata san darajar aurenta ba? Ka fa duba ni kaina ta raina ni, ban isa in ce ga abin da za ta yi ba. Wai kamar ni abokina in faɗa maka, Barkat ina faɗa tana faɗa, kuma wai daga ƙarshe ma ta ƙare a zagin Hafsa, matata uwar ‘'ya'yana, matar da take rufa min asiri na na duniya, ita ce abin zaginta abokina, mai Hafsa ta yi mata? Ni kaina da nake mijinta ba zan ce ga laifin da ta taɓa yi min da gangan ba, sai dai ko cikin rashin sani, amma wai har yarinyar nan za ta buɗe baki ta ce wa Hafsatu na munafuka? Wallahi kalmar ta da ke ni mutumina, inda a ce ina cikin maza masu duka, wallahi da tuni Barkat tana asibiti, domin sai na sauya mata kamanni da duka, ka ji ma na rantse. Ya faɗa cikin tabbatar da abin da ya faɗa. Dariya ce ta kusa kama Nazifi ya kanne yana faɗin, lallai kuwa bata kyauta ba, amma ka sani abin da nake gaya maka a baya ne, yau zan maimaita maka. Wallahi tallahi mutumina, ko mata 100 zaka aura, matuƙar ba su tafiyar da kai yadda baiwar Allah nan Hafsa ke tafiyar da kai ba, ba za ku taɓa shiryawa ba. Faɗa ne kawai za ku yi ta yi, domin komai suka yi maka za ka ga ba daidai ba ne, saboda samun mace irin Hafsa sai an tona. Haƙurinta daga Allah ne wallahi, wanda ba kowa Allah ke bawa ba. Su kuma matan za su ga suna iya bakin ƙoƙarinsu amma baka gani. Kullum sai ka ce Hafsa ta fi su. Dan Allah ko kai ne ya zaka ji idan kana abu ba a gani kuma ana cewa abokin hamayyarka ya fi ka iya komai? Ka auna abun a mizanin kishi mana. Dan Allah za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Faɗa ne kullum za ku dinga yi, daga ƙarshe ku kasa fahimtar juna ku rabu, ina amfanin haka? Sai da na hana ka wannan auren ka ƙi jin magana ta, yanzu ina amfanin sa? Aure wata 3 bai ma kai ba an fara jin kanku. Wallahi duk abin bai yi daɗi ba mutumina. Ya ƙarasa faɗa cikin damuwa. Ajiyar zuciya Abdullahi ya saki yana zama gefen gado yana faɗin, wallahi duk maganganunka gaskiya ne abokina. A baya ban fahimci haka ba sai da na yi kuma na gani. Hakika ba mace kamar Hafsa abokina. Zan tauye mata haƙi, maimakon ta yi min fushi sai ma ta yi min godiya. Zan mata masifa akan laifin da ba da gangan ta aikata shi ba, amma sai ta bani haƙuri. Zan ƙaurace mata bisa ƙaramin abu, amma ta bi ni ta bani haƙuri. Zan hukunta ta kan laifin da ba nata ba, nan ma ta bi ni ta bani haƙuri. A kullum Hafsa ba ta fushi mai tsawo da ni, ko da kuwa me zan yi mata. A rayuwarta na hana ta cikar burukanta da dama abokina, amma ba ta taɓa nuna min wani abu na rashin jin daɗin ta ba. Ita dai abu ɗaya ta sani, Abdullahi mijinta ne, kuma bautar Allah take yi. Za ta ci gaba da haƙuri da shi a duk yanda ya zo mata. Ba komai take fata ba sai aljanna. Haƙurinta ba irin na mutanen duniya ba ne mutumina, haƙurin Hafsa irin na matan aljanna ne. Wallahi ina ji a jikina, tabbas ban ga mace wacce za ta iya yi wa mijinta biyayya kamar yadda Hafsa ke yi min ba. Ta juri zama da masifaffen namiji, ta kuma koyi zama da ni a haka. Hakika ta cancanci kowane irin yabona, kuma na fahimci abin da ya kamata na fahimta tuntuni. Na gode sosai mutumina, insha Allahu zan kira Salisu mu yi magana. Abdullahi ya karasa faɗa cikin sanyin jiki. Shi kansa Nazifin jikinsa ne yayi sanyi cikin wani yanayi ya ce, duka kalamanka gaskiya ne abokina. Ni ma sai bayan da na auri Jidda na fahimci bai kamata mu riƙa yi wa abu ɗiban duka ɗaya ba. Wake ɗaya baya ɓata buhu duka, ko ya aka tsince za a samu na ƙwarai. Ina nadamar shawarwarin da na riƙa baka kana musgunawa matarka. Ina jin kunyar kaina a yanzu. Na saka ka kana hukunta matarka da bai dace ta samu komai a wajenka ba face soyayya. Murmushi Abdullahi yayi kafin ya ce, kar ka damu mutumina, ko da shawarar ka ni ma da nawa halin na sauran fushi da zuciya. Amma insha Allah fushina ba zai ƙara tashi akan Hafsatuna ba, sai dai idan cikin rashin sani ne. Nazif ya ce, da kyau mutumina, na ji daɗin haka. Sai da safe sai mun ƙara yin magana. Daga haka suka yanke kiran. Tagumi Abdullahi ya zabga yana tuna irin abubuwan da ya sha yi wa Hafsa da alkhairinta a gare shi. Nadama na ƙara shigarsa da kuma wani santa da tausayinta. Yana nan zaune ta shigo ta shimfiɗar da Nur. Bayan ta kai sa Amira ɗaki sun je sun kwanta, ta zo kusa da shi ta dafa shi, ya ɗago jajayen idanuwansa yana kallonta. Cikin mamaki ta ce, Abban Amira, lafiyarka kuwa? Kaga yadda idanuwanka suka yi ja, ko ciwo suke maka ne? Ta faɗa cikin tashin hankali. Girgiza mata kai yayi, ya miƙe tsaye ya riƙe duka hannayenta yana faɗin, kar ki ɗaga hankalinki, babu komai.
Wannan jan idan ba fa komai ba ne a cikin su illa tsananin son Hafsatu da kuma tausayinta. Uwa uba kuma son kasancewa da ita. Na gaji da wannan horon naki. Rabona da kefa tunda cikin ki ya tsufa. Bayan kin haihu na ɗaga ƙafa, kika zo kika gama wanka, kika ce wai sai kin gama yawon 40. Kin gama yawon 40 ɗin kuma kika fara ja min aji. Da na yi magana sai kika ce wai kin bar wa amarya ta ni. Anya kin min adalci kuwa? Kin bar bawan Allah cikin wani hali? Ya faɗa yana ƙura mata ido. Murmushi ta saki kawai tana kallon sa kafin ta ce, eh mana, na bar wa amarya kai na wani lokaci tunda ai ni tsohuwar hannu ce ko? ‘'Ya'yana uku fa, Abban Amira. Kallanta yayi ido cikin ido ya ce, za ki iya yafe min laifukan da na aikata miki tun farkon auren mu zuwa kawo yau, Hafsatu na? Mamaki ne ya cika ta, ta tsira masa ido tana kallon sa yadda ya marairaice mata kamar zai mata kuka. Bata gama mamaki ba ta ga yayi ƙasa ya duka gwiwoyinsa yana riƙe da hannayenta. Ido ta kwalalo cikin mamaki take faɗin, la'ila, me haka kuma, Abban Amira? Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗago shi amma ya ƙi, sai ma faɗi yake, za ki iya yafe wa Abdullahin ki duk da ya san shi mai tarin laifi ne a gare ki? Ya faɗa yana sakar mata idanuwansa masu cike da wani sirri wanda Hafsa ce kaɗai ta sani. Tuni jikinta ya fara rawa ganin Abdullahi durƙushe a gabanta kamar zai mata kuka. Ita ma binsa ta yi ta durƙushe lokaci ɗaya, ta damƙe hannuwansa cikin sanyin murya ta ce, a'a Abban Amira, bai dace ka duka min ba, ni matar ka ce kuma ina ƙarƙashin ka, kuma aljanna ta tana wajen ka, Abban Amira. Ta ya zan ce ka min laifi har na iya riƙe ka a cikin raina? Ko ɗaya wallahi baka min laifin komai ba, ko ma ka yi min tun a lokacin nake yafe maka, Abban Amira. Ni ce ma zan roƙe ka ka yafe min abin da na yi maka, ni ce ya fi cancanta na roƙe ka gafara, kila ina kuskure maka ban sani ba. Bai bari ta ƙarasa faɗa ba ya saka yatsansa ya dakatar da ita. Tsirawa juna ido suka yi na wani lokaci kafin ya buɗe baki cikin wata murya yana faɗin, baki taɓa yi min laifi ba Hafsatu na, ni ne dai mai laifi a wajenki, kuma daga yau na miki alƙawarin duka wani laifi da zaki yi min da gangan ko cikin rashin sani, ni Abdullahi na yafe miki duniya da lahira, kuma na yi miki alƙawarin masifaffen mijinki zai rikide ya koma miki cikakken masoyi kuma miji na haƙiƙa. Aljanna kuma Hafsatu wallahi kin riga da kin samu, domin tuntuni na ɗaga kika shige ta. Ke za ki zama jagorar mata na gidan aljanna. Na gode Hafsatu na, na gode ƙwarai, Allah ya miki albarka. Ya faɗa yana damƙe hannuwanta. Jikinsa kawai ta faɗa tana sakin kuka, shi ma kama ta yi kankame yana sakin numfashi kamar ya saki kukan. Lokaci ɗaya yana bubbuga bayanta alamar lallashi. Ganin ta ki tsagaita kukan nata yasa ya ɗago ta yana share mata hawaye. Cikin shagwaba yake faɗin, wannan kukan naki na san maganinsa. Ya faɗa yana lakace mata hanci. Saurin zullowa ta yi ta koma ƙirjinsa ta lafe, shi kuma ya miƙe ya ɗaga ta cak yana faɗin, yau ko ana so ko ba a so sai na karɓi hakina. Cikin dariyar farin ciki ta ce, balle ma ana so. Ta faɗa tana zagayo da hannuwanta saman wuyansa tana makale shi. Lokaci ɗaya kuma tana sakar masa kiss a goshi. Bai dire Hafsa ko ina ba sai a ban ɗaki da yake garin ana zafi, haka suka watso ruwa dukkaninsu. Bayan sun fito daga wankan suka ci gaba da bidirinsu, sai wajen ƙarfe 3 na dare suka sarara wa juna, inda Allah ya taimake su Nur bata tashi ba sai gabanin asuba ta fara kuka. A lokacin kuma barci ya ci idan Hafsa, dole Abdullahi ya miƙe ya ɗauke ta yana lallashinta, a cikin ransa kuma yana gode mata domin bata hana shi yin abin da ya kamata ba. Gaba ɗaya su sun makara sallar asuba, makaranta ma sa Amira sai wajen ƙarfe 8 na safe Abdullahi ya tafi kai su, ya ba da haƙuri, daga nan ya dawo gida ya yi wanka ya karya. Suka yi sallama da Hafsa ya fita zuwa cikin makaranta domin Allah ya taimake shi ya kusa gama project ɗinsa. Daga can ya wuce wajen aiki. Wajen ƙarfe 2 na rana bayan sun fita sallah ya kira Salisu ya ce idan babu damuwa su haɗu. Ya ce babu komai, gashi nan zuwa. Ba ɗauki lokaci ba kuwa sai gashi. Suka samu wani waje suka yi magana sosai. Salisu ya bawa Abdullahi haƙuri, ya ce mai babu komai. Da ya yi masa maganar komawar Barakat sai Abdullahi ya ce wai ta dakata ba yanzu ba, yana son ta zauna a gida ta yi koda wata 2 ne ko 3, idan ta ƙara hankali sai ta koma, amma maganar gaskiya yanzu baya buƙatar ta, duk da ba zai sake ta ba saboda baya son ya zama namiji mai sakin aure, amma tabbas ta zauna a gida ta ƙara sanin rayuwa da kuma yadda ake wa namiji biyayya. Ba yadda Salisu zai iya, haka ya bashi goyon baya suka rabu akan haka. A waya ya kira Hajiya ya gaya mata komai da yadda suka ƙare magana da Abdullahi. Hajiya ta ce ai yayi mata daidai, gara ta zauna a gida sai ta ƙara hankali. Da Barkat ta ji labari bata damu ba, tana ganin dole ya sako ya zo ya bata haƙuri ya maida ita. Ita kanta Bahiya da ta dawo gida ta ji labari bata ji daɗi ba, kuma ita ma Barkat ɗin ta ɗaura wa laifi tare da an karar da ita kuskurenta, amma a lokacin ta yi nisa ba ta jin kira. Bayan wata 2 zuwa lokacin tuni kowa ya san labarin Barakat ba ta gidan Abdullahi, labari har Gusau. Umman Sadiq da ta ji labari ta ce ai da mun ta faɗa ba kowa ce za ta iya zama da Abdullahi ba sai Hafsatu. Haka kowa yake ta faɗa idan ya ji labari. Subai'a kuwa ta fi kowa murna. Hafsa kuwa bata ji daɗi ba. Duk da ta yi wa Abdullahi maganar Barkat ɗin, ya roƙe ta da Allah da Annabi kar ta ƙara yi masa wannan maganar. Dole ta kama bakinta. Hakika Abdullahi ya canja kamar yadda ya faɗa, domin yanzu lallaɓa Hafsa yake yi kamar tsoka ɗaya a miya, sai dai abin da ba a rasa ba. Fushinsa kuma yana yi lokaci bayan lokaci, amma yana controlling ɗin shi ba kamar baya ba. Bangaren kulle kuwa babu abin da ya sauya, idan ya yi ra'ayi ta je, idan bai yi ba kuma ya ce ya hana ta, dole ta hannu. Ba ta da yadda za ta yi domin shi kaifi ɗaya ne, dama kuma yana nan ba sauyawa ya yi ba. A ɓangaren Barkat kuwa, bayan dawowar ta gida da sati 3 suka koma makaranta. Ta tattara ta tafi tare da jiran tsammanin Abdullahi zai neme ta ya bata haƙuri, wanda bai taɓa kiranta a waya ba, ita kuma girman kanta ya hana ta kiransa. Ta koma makaranta da kwana 10 jiri ya ɗebe ta. Ranar sun fito daga lecture ta faɗi, aka kwashe ta zuwa clinic ɗin makarantar. Gwajin farko sai ga ciki ya bayyana a gare ta ɗan wata 3. Yayanta Salisu ta ce ƙawayenta su kira mata, ta karɓi wayar ta yi masa bayani, shine ya zo ya tafi da ita tare da takardar gwajin cikin Barkat ɗin. Ta fi kowa murna da cikin domin tana ganin ta samu hanyar da Abdullahi zai zo gabanta ya bata haƙuri ta koma ɗakinta ko domin cikin jikinta. Sai dai kuma kash, bata san waye Abdullahi ba. Ko da Salisu ya kira shi ya gaya masa bai zo ba. Fatan samun lafiya kaɗai ya yi mata, sai kuma 20,000 da ya tura wa Barakat ɗin ta bankinta, ya ce na hidimar asibiti. Kira ko a waya bai yi ba kuma bai je ba. Da Hajiya ma ta ga samuwar cikin sai take fatan komai zai daidaita, amma kuma ba tabbas domin tun da Baraka ta dawo gida bai tako kafarsa ba. Sai da Hafsa ta gaya wa su mama bayan ya zo ya gaya mata Barakat na da ciki, ta yi ƙoƙarin nuna masa ya je, zuwansa na da muhimmanci, amma ya yi mata rantsuwar kafarsa ba zai taka ba tukunna dai. Har yanzu Barakat ba ta yi hankali ba. Idan lokacin yayi za ta neme shi da kanta. Wannan dalilin yasa ta kira mama ta gaya mata, ita kuma ta gaya wa Inna Abu. Suka tafi gidan su Barakat ɗin suka duba ta. Sun same ta ma ta ji sauƙi. Hajiya Aminan ta ce musu ma za ta koma makaranta sati mai zuwa, karatu na ta wuce ta. Sauran kayan sawarta ma Bahija ta je ta ɗebe mata, wajen duka ta kwashe, kaɗan kawai ta rage. Lokacin Hafsa na gida, sun gaisa dai sama sama, tunda ita Bahijat ɗin tana bin bayan yar uwarta ne. Tun Barakat na saka ran ganin Abdullahi har ta sare, tana ji tana gani ta tattara ta koma makaranta. Lokaci ɗaya kuma tana ci gaba da rainon cikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.